Limamin masallacin Juma'a na Izala da ke 'Yan Lilo, Kaduna, saboda ya ce a yi sahu a kuma daidaita kafaɗu. An gabatar da addu'ar bakwai na mahaifiyar muƙaddashin editar jaridar Almizan, Malam Ɗanjuma Katsina. Jama'a na mamakin dalilin da ya sa shugaban ƙasa yake ci gaba da aiki da hafsoshin sojan ƙasar nan, duk da gazawar da ake ganin sun yi wajen aikinsu. Ambaliyar ruwa na barazana ga al'ummomin Potiskum da ke jihar Yobe, Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na labarai da rahotanni na Almizan TV, wanda ni Salaha Ibrahim zan gabatar. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, ya sa an kori limamin masallacin Juma'a na Izala da ke 'Yan Lilo a Tudun Wada saboda saɓawa dokar ba da tazara a lokacin sallar Juma'a. Malam Musa Abdulkadir, wanda aka fi sani da Malam Musa Assalamu Alaikum, ya rasa limancin sa ne sakamakon ba mamu umarni da su daidaita sahu a lokacin gudanar da sallar Juma'a da ta gabata. Bayan gabatar da sallar Juma'an ne sai ga wata takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban 'yan kwamitin masallaci Shehu U Adam da kuma wasu jami'an gwamnatin jihar Kaduna cewa ya saɓa wa dokar gwamnati da ta sa domin yaƙi da cutar corona. Dama dai gwamnatin jihar Kaduna ta yarda a yi sallar Juma'an, amma kuma ta ce dole a bar tazara a tsakanin masallatan. Sai dai shi wannan limamin ya yi ƙememe ga wannan doka, inda ya ce a haɗa sahu a kuma daidaita kafaɗa, wanda wannan ya jawo aka tsige shi daga limancin. Malam Musa Assalamu Alaikum dai ya yi suna sosai wajen yi wa gwamnatin APC kamfen a zaɓen 2019 da ya gabata. Ranar Lahadin nan ne aka gabatar da addu'ar bakwai na marigayiya Hajiya Rabi'atu Adamu, wacce mahaifiya ce ga muƙaddashin editan Almizan, Malam Muhammad Ɗanjuma Katsina, wanda ya yi fice a filinsa na hantsi da ke a Almizan. Addu'ar, wacce ta sami halartar 'yan uwa da abokan arziki, an fara ta ne da ƙarfe 10 na safe, inda aka kasa masu zaman addu'an gida biyu, inda ɗayan kashin suka yi saukan Alƙur'ani mai girma, yayin da ɗayan kashin kuma suka karanta Jaushan domin nema wa mamaciyar rahamar Ubangiji. Hajiya Rabi'atu Adamu ta rasu bayan ta yi fama da gajiyar jinya a Dutsen Ma ta jihar Katsina, sai dai saboda kusancinta da Malam Ɗanjuma, wanda ɗaya ne daga cikin 'ya'yanta, ta bar wasiyar a yi zaman makokinta a gidansa da ke Katsina, kuma a nan aka gabatar da addu'ar bakwai. Bayan kowane sashe ya kammala, aka haɗe waje guda aka gabatar da addu'ar, inda daga ƙarshe Malam Muhammad Ɗanjuma Katsina ya yi godiya ga ɗimbin al'ummar da suka sami damar halartar wannan addu'a.
Mana kusanci, an gwada mana karramawa, an gwada mana kusanci. Ubangiji Allah saka da alkhairi.
A madadin mahukunta na Almizan TV wanda da su aka gudanar da wannan addu'an, fatan Allah ya yi wa Hajiya Rabi'atu Adamu rahama ya kuma ba da haƙurin jure wannan babban rashi. Ƙarshen labaran kenan, sai ku gyara zama ga Fatima Badamasi Ishaq ɗauke da rahotanninmu na wannan mako.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sashe na rahotannin Almizan TV wanda ni Fatima Badamasi Ishaq zan gabatar. Ku dakace mu. Ibrahim Musa ya haɗa mana rahoto na musamman akan dalilin da shugaban ƙasa ya dogara da shi na ƙin canja hafsoshin sojan ƙasar nan duk da yadda al'ummar ƙasar ke kuka da ci gaba da aiki da su.
'Yan Najeriya da dama na ganin hafsoshin tsaron ƙasar waɗanda tuntuni wa'adinsu na yin ritaya ya wuce ba za su iya tabbatar da tsaro ba. A watan Yulin shekarar 2015 ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara naɗa hafsoshin tsaron ƙasar guda huɗu na tsawon shekaru 4 bayan ya sauke magabatansu. A shekarar 2019 kuma ya tsawaita wa'adin hafsoshin tsaron da wata 6 wanda ya ƙare a watan Disambar shekarar, kuma tun sannan bai sauke su ba. Shugaban wata ƙungiyar da ba ta gwamnati ba, NFD a taƙaice, Dr. Asuquo Mendy Archibong, a wata muƙala ya bayyana waɗannan manyan hafsoshin tsaron da cewa sun wuce lokacinsu. Duk da sun gaza, duk da ba su da goyon bayan sojojin da ke ƙarƙashinsu, duk da sanyin gwiwar da ke damun sojojin, duk da cewa rashin sauke su yana kawo tarnaƙi ga ci gaban sauran hafsoshin da ke ƙasa da su, Duk da haka suna nan ana damawa da su. Suna kallo ana kashe jami'an soja a fagen daga, ga kuma 'yan kidnapping, 'yan fashin daji da maharan Boko Haram na kashe 'yan ƙasa. Ba abin da ake ji sai aman shiru daga fadar shugaba Buhari. Ƙungiyar gwamnonin Arewa NGF har ta kafa wani kwamiti da zai tuntuɓi 'yan ƙato da gora da mafarauta da 'yan sa kai don agazawa a faɗa da mahara ta hanyar samo bayanin sirrinsu da kai gudunmuwar gaggawa a yankin. Shugaban ƙungiyar ne gwamnan jihar Filato Simon Lalong ya faɗi haka a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce wannan wata shawara ce da suka zartar a wani taro ta hanyar bidiyo da suka yi a ranar Alhamis da ta gabata kan irin matsalolin tsaron da suka addabi arewacin Najeriya. Shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna rashin gamsuwarsa da irin rawar da hafsoshin tsaron suke takawa, inda ya buƙaci su ƙara ƙoƙari kan wanda suke yi, don kuwa wanda suke yin bai iya samar da tsaro a yankin mu ba. Wani malami a sashen kimiyyar siyasa na Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, Abdullahi D. Muhammad, ya ba da shawara a wata doguwar muƙala da ya wallafa a jaridun intanet cewa Buhari ya sauke hafsoshin tsaron, ya sa sabbin jini waɗanda za su fuskanci aikin da ke gabansu da himma da tsari da kyakkyawan buri, ya sa musu lokaci na su kawo ƙarshen wannan rashin tsaron ko ya kore su. Yana ganin in aka yi haka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Abin da ake ta baba dai shine ko shugaba Buhari a shirye yake yarda ƙwallon mangwaro ya huta da guda. Wasu masharhanta kuma na ganin shugaba Buhari ba zai iya rabuwa da waɗannan manyan hafsoshin ba ne saboda irin hannun da suke da shi dumu-dumu a kisan kiyashin Zaria wanda aka aiwatar da shi bisa ingizon wasu ƙasashen waje da kuma biyan muradun su a Disamban 2015. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Musa, Almizan TV.
Al'ummar da ke unguwar Gada ta Potiskum ta jihar Yobe na fuskantar barazana daga ambaliyar ruwa, musamman a wannan lokaci na damuna. Wakilinmu Ibrahim El Tafsir Potiskum ya je unguwar, ga kuma labaran da ya aiko mana da shi.
Al'ummar da suke zaune a unguwar Gada ta hanyar Kano da ke cikin garin Potiskum, jihar Yobe, sun koka akan yadda suke fuskantar barazanar ruwa na zabtarewar gidajensu. Jama'ar wannan unguwa sun shafa shekarar shekaru ruwan sama yana musu barazana. A lokacin da wakilin Almizan TV ya leƙa wannan unguwa, ya gane wa idonsa yadda ruwan ya lankwame gidaje da yawa. Su dai gidajen da wannan matsalar ta fi shafa su ne waɗanda gidajensu yake dab da hanyar da ruwan yake wucewa a unguwannin Kwari, Batayya da nan hanyar Kano, wato kusa da gada kenan. Duk lokacin da ake ruwan sama to su fa hankalinsu ba a kwance yake ba. Wasu daga cikin mutanen wannan unguwar sun shaida wa Almizan TV cewa sun kai koke ga gwamnatin jihar Yobe ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma har yanzu gwamnati bata waiwayo su ba.
Amma muna kira ga wannan hukuma da ta duba da Allah da Annabi, duk wanda zai yi aikin nan a samu kamfanin da an yi aikin nan an riga an wuce gurin. Wallahi sai a yi aikin nan a damuna sau uku yana rushewa. Wani abu ne wanda aka zo ake yin sa kamar akan benci. Mun kai koke, mun yi, to babu inda ka iya tunda ba za ka iya ba. Saboda haka muna kira ga hukuma don girman Allah, idan za a ba da wannan aiki a samu ƙwararren kamfani wanda ya san cewar idan an yi wannan aiki, wannan kuɗi da kullum ake cirewa a zo a yi kashe kuɗin jama'a ne, kuɗin gwamnati ne. Shikenan ba zai zama kullum abin kaso wasu suna yin aiki don biyan buƙatar su ba. A yi wa jama'a abin da zai more su. Kuma su jama'a nan da aka musu aikin nan babu kwanciyar hankali a gare su. Daga an yi aikin nan damuna ɗaya biyu babu shi. Wallahi wani ma wallahi yanzu wannan aikin nan gashi na wanda muke nan wallahi ba su uku ana yi.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim El Tafsir daga Potiskum, gindin gadar hanyar Kano a jihar Yobe, Najeriya.
Da yammacin ranar Juma'ar da ta gabata ne aka gudanar da taron tunawa da shahidan yankin Sayyid Abbas Musawi, wato Potiskum Zone da kewaye. Ga ƙarin bayanin da wakiliyarmu Aisha Kazimiya ta aiko mana daga Potiskum.
Taron an fara shi ne da misalin ƙarfe 4 na yamma a harabar muhallin 'yan uwa na Fudiya Potiskum. Ya kuma samu halartar manyan baƙi daga cikin zone ɗin da kewayensa. Malam Abdulhamid Bello Zaria shi ne ya zama babban baƙo a wajen taron. Shugaban Mu'assasatu Shuhada na yankin Abbas Musawi ya yi takaitaccen jawabi akan maƙasudin taron da kuma ayyukan da ita Mu'assasatu Shuhada ɗin take yi da suka haɗa da kula da karatun iyalai na shahidai.
Inda ya tabbatar da ba su da wani wadda baya karatu a halin yanzu muddin ya kai mastawar shiga makaranta. Sannan ya yi kira ga 'yan uwa akan yadda suke ƙoƙari, ya kuma ce su ƙara domin taimako ga iyalan shahidai ɗin. A nasa jawabin, babban baƙo Malam Abdulhamid Bello shi ma ya yi tsokaci akan ba da infaƙi domin taimako ga iyalan shahidai, inda ya yi kira ga 'yan uwa su ƙoƙarta wajen sauke haƙƙin da ya wajaba a kansu. Ya ce Malam Zakzaky ne ya asasa wannan tun yana ₦5 har ya dawo ₦100 domin kula da waɗannan iyayensu suka rasu a tafarkin addinin Musulunci. Duka-duka ƙarshen rahoton kenan. Aisha Kazimiya, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
Dandalin matasan harkar Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yaqub El-Zakzaky na da'irar Kano sun gabatar da aikin taimakon al'umma a unguwar Ƙofar Waika da ke ƙaramar hukumar Dala. Daga Kano ga Jafar Mustapha Sarina da sauran labaran.
A ranar Lahadi 21 ga watan 6, shekara ta 2020, dandalin matasan Harka Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sayyid Zakzaky Hafizahullah na da'irar Kano suka gabatar da aikin taimakon al'umma a unguwar Ƙofar Waika da ke ƙaramar hukumar Dala. Matasan dama sun saba gabatar da irin wannan aikin lokaci zuwa lokaci. Matasan sun fara aiki ne da sanyin safiyar ranar ta Lahadi, inda aiki ya kai su har tsakar rana. Unguwar ta Ƙofar Waika unguwa ce da ta yi ƙaurin suna wajen lalacewar gidaje da tara ruwa cikin unguwar saboda toshewar magudanan ruwan unguwar. Al'ummar unguwar sun nuna jin daɗinsu da godiya ga wannan aiki da matasan suka yi don taimakon su. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, wannan kwatar tana ɗaya daga manyan kwatocin unguwar, kuma yashe ta yana taimakawa wajen ficewar ruwa daga cikin unguwar. Alhaji Ado Umar, shugaban dandalin matasa na Harka Islamiyya na ƙasa, yana ɗaya daga cikin masu gabatar da aikin. Na tambaye shi me yasa su 'yan dandalin matasa suka fi mai da hankali wajen aikin taimakon al'umma.
Na farko, umarni ne na jagoran Musa Zakzaky Hafizahullah da suka ba mu cewa shawara cewa alal aƙalla ya zamanto ana ayyukan taimakawa al'umma. Na san ɓangarorin harka da yawa suna yin irin waɗannan ayyuka. So mu ma dandalin matasa yana daga cikin ayyukanmu wanda su Hafizahullah suka irshadi cewa mu dinga yin waɗannan ayyukan na taimakawa al'umma.
Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV, daga Kano, Arewa maso yammacin Najeriya.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na labarin wasanninmu daga tashar Almizan TV, wanda ni Rukayya M Salisu zan karanta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta lashe kofin Bundesliga ta bana. Bayern Munich ta zura ƙwallaye 96 bayan da ta buga wasa 32 a bana. Wannan shine karo na takwas a jere kuma na 30 jumla bayan da ta ci kofin. Bayern ta zama ta biyu daga cikin manyan zakarun Turai da ta ci kofin League na ƙasa a karo na takwas a jere, baya ga Juventus da ta lashe Serie A daga 2011-2012 zuwa 2018-2019, yayin da ita Juventus ke harin na tara a jere.
Da wannan labaran wasanni shirin lokacin nan ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim ke cewa sai anjima.